إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني، كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يأتيني.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da jinjina masa da kuma tabbatar da yabo gare shi subhanahu wa ta'ala. Muna kuma salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yadda ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, matansa, alubaiti rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ƙara yarda a kansu, ya samu zamanto makwabtansu a gidan aljanna Firdaus. Allah ya samu na daga cikin makusata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna. Inna Allah sami'un qaribun mujibud da'awat. Allah ya shiryar da mu, ya haɗa mu da iyayenmu, ya tabbatar da digadiganmu bisa tsarin addinin Allah, shiryar da zuriyarmu da iyalanmu, ya kare mu daga sharrin shaidan da fitintinun ƙarshen zamani. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan gaskiya cikin kowane irin yanayi muke kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da Alƙur'ani da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare mu daga sharrin shaidan, ya mana kariya daga duk wani tarko na shaidan. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi wa wannan gidan TV na Wisal TV, wanda yake gudanar da wa'innan shirye-shirye, yake kuma yaɗa wa'innan muka da kuma wayar da kai a rayuwar addinin Musulunci, da kuma ƙara isar da saƙonni na Musulunci zuwa ga bayin Allah a musulmai a sansanin duniya daban-daban. Allah ya ba da ikon aiki da abun da muke faɗa, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa dukkan musulmai masu saurare ikon aiki da abun da suka ji na gaskiya. Kurakuran da muka yi, Allah ya yafe mana. Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Wannan fili wanda aka yi masa take da cewa tarkunan shaidan ko turakun shaidan ko tarkon shaidan, wato fili ne wanda ke tattaunawa akan matsaloli wanda suka shafi wato ta yadda shaidan yake fito mana domin ya rusa mana ayyukanmu na ƙwarai, ya shiga tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccinmu, ya kuma nesanta mu daga tafarkin manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shaidan yana wannan ƙoƙari, mu kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana agaji, ya tserar da mu daga tafarkin shaidan, ya hana mu bin tafarkin shaidan, ya tabbatar da digadigan mu bisa Riko da Alƙur'ani da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. A yau za mu yi magana ne akan abun da suke wasu muhimman abubuwa waɗanda shaidan yake amfani da dama a irin wa'innan lokuta ɗin ya halakar da bayin Allah musulmai, shine wato fitintinun ƙarshen zamani, fitanu akhirin zaman. Fitintunun ƙarshen zamani suna nan a mamaye da mu, musamman a wannan lokaci da muke rayuwa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari tun kafin ya bar duniya, ya ce fitan ka ƙita'in lailil muslim, za a yi fitintinu yadda ka san yankin dare mai duhu, haka fitintinu za su zo. Ma'ana yankin dare mai duhu shine da daddare idan duhu ya shigo sai ka yi lalube ka san ina za ka taka. To shine a ƙarshen zamani idan wa'innan fitintinu da rigingimu suka zo, sai mutum ya tsaya sosai ya samu dacewa daga Allah kafin ya gane inda gaskiya take riko da ita. Amma shaidan zai ƙawata abubuwa ya yi musu ado ta yadda mutane za su yi ta iya ƙoƙarinsu su ga cewa sun bi tafarkin Allah, amma hakan bai samu ba. Mutane za su yi iya ƙoƙarinsu su ga cewa sun bi, ko kuma mutane za su yi dafifi akan tafarkin shaidan. Mutane za su yi dafifi akan tafarkin shaidan saɓanin a madadin tafarkin Allah. Maimakon su bi tafarkin Allah, za su yi dafifi akan tafarkin shaidan. Saboda me? Saboda fitintunun ƙarshen zamani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Mu'mini zai wayi gari yana mu'mini, mutum zai wayi gari yana mu'mini da safe, amma kafin yamma ya zama kafiri. Me zai faru? Zai sai da addininsa da wani abu na rayuwar duniya. Ya bi dinahu bi ardin min duniya. Zai sai da addininsa da wani abu na rayuwar duniya wadda shaidan ne zai shigo masa ta inda baya tsammani. Zai ƙawata masa wannan abu, zai tsara masa wannan abu, shaidan ne zai masa wannan aikin. Zai ga cewa ya kawar da shi daga tafarkin Allah, ya jefa shi tafarkin shaidan, ya jefa shi tsari irin nasa sakamakon fitintinu. Fitintinu na ƙarshen zamani fitintinu ne daban-daban. Shi yasa idan fitintinu suka bayyana, wani zai halaka da aiki. Mutum zai shiga, zai kutsa ciki, ya yi aiki da gabansa, a nan zai halaka. Ya je gaban Allah, me yasa ya shiga cikin kaza? Ba shi da magana, shaidan ne. Don haka sai tafiya wuta. Allah ya kiyaye mu. Wani zai fada cikin fitintinu da maganganunsa. Shi yasa idan fitintinu suka zo ake bukatan a nitsu, kar a shiga ciki, a tsaya a nemi ina littafin Allah, a nemi ina umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a nemi ina tafarkin gaskiya. In fitintinu suka zo, a tsaya akan gaskiya, a tsaya akan tafarkin Allah, a riƙe manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin fitintunu, zamanul fitan, a lokacin shaidan yake tsaye. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, wanda duk a ma'anan hadisinsa, wanda duk cikinku lokacin da fitintunu suka kai inda suka kai, wanda duk cikinku yake so ya haɗu da Allah lafiya, falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, ya tsaya ya jajirce har mutuwa ta zo ta same shi yana mai imani da Allah da ranar ƙarshe. Zamani zai zo riko da addini zai zama ka qabdin ala jamr. Shi yasa Imamu Shatibi yake cewa wa hadha zamanu sabri mallaka billadhi ka qabdin ala jamrin fatanju min albala. Yace wannan zamanin, tun a zamanin sai yake cewa wannan zamani zamani ne na haƙuri, zamani ne na sai ka yi haƙuri kafin ka riƙe tafarkin Allah. Yace me kake tsammani da zamanin da zai zo riko da addini ka qabdin ala jamrin, kamar riko da garwashin wuta, fatanju min albala, kafin ka tsira daga bala'i.
Wannan irin zamanin mu kenan wallahi. Lokacin da za a taya addininka da kuɗi, shaidan zai ingizo wasu mutane su taya addininka da kuɗi, za ka sallama. Da yawa daga cikinmu ana sallamawa, mafi yawa ana sallamawa. Nas'alullah salamata wal afiya. Lokacin da za a taya addininka da matsayi, lokacin da za a taya addininka da alkawari, lokacin da za a taya addininka da daloli, lokacin da za a taya addininka da nerori. Wa hadha zamanu sabari mallaka billadhi ka qabdin ala jamrin fatanju min albala. Me kake tsammani ran da za a zo a taya addininka da mutuncinka da musuluncinka da kuɗi? Ce in ka yadda ga kaza, kuma in baka yadda ba ma za mu yi. Sai shaidan ya raya maka, to yanzu za ka bari wannan kuɗin ya wuce, in baka karɓa ba ma za a yi, saboda haka in ka bari ma wasu ne za su cinye. A kawo rashawa, a kawo cin hanci, a kawo wasu kuɗaɗe wanda ba su halatta ba, a maka ta yi, sai ka ji kana ce to ni ai in ban karɓan ba ma wasu ne za su cinye. To me yasa za ka karɓa? Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In ka ce za ka bi mafi yawan waɗanda suke doron ƙasa, wallahi za su ɓattaka daga tafarkin Allah. Wama aktharuhum wama yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Yanzu wannan zamani da muke rayuwa, mu auna mu gani da irin waɗannan abubuwan da abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani hadisi wanda ya bada tsoro, dab da zai rasu, saura kwanaki ya rasu, ya yi magana a kan mimbari wadda take razana mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi ranar Juma'a, ya tafi wajen shuhada wa Uhud, wajen dutsen Uhud inda shahidan yakin Uhud suke, su Hamza radiyallahu ta'ala anhu da sauran sahabbai. Ya je ya tsaya ya yi addu'a, ya yi addu'a, sai da ya ja lokaci yana musu addu'a, ashe ban kwana yake da su. Yana dawowa bai shiga cikin gida ba sai ya zarce, sai ya hau kan mimbari ya yi huɗuba. A wannan huɗuban ne yake cewa, ya ku al'umma, a ma'anan maganarsa sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina shaida muku, ina tabbatar muku cewa lallai yau ni marigayinku ne, ma'ana zan riga ku komawa ga Allah. Kuma ina sanar da ku cewa ina ganin tafkin Alkauthara, za ku same ni a can. Kuma ina tabbatar muku ina ganin mabuɗan taskar ƙasa a inda nake tsaye ɗin nan. Allah ya nuna mu mabuɗan taskar ƙasa, dukiyar ƙasa gaba ɗaya. Ya ce Allah ya nuna mu mabuɗanta. A wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha zawaliyal ard fara'aitu masharikaha wa magharibaha. Allah ya matse mun ƙasan, na ga har gabashinta har bango, na ga yammacinta har bango, ko ina na gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan hadisi na bayan, ba wannan na inna Allaha zawaliyal ard ba, wancan na farko da muke magana, ya ce zai riga kowa, zai koma ga Allah. Bayan ya ce zai koma ga Allah, ya ce ba na ji muku tsoron shirka, za ku koma dukanku ku zama mushrikai, ba na jin tsoron wannan. Amma abun da nake ji muku tsoro shine duniya za ku kifu a kanta dukanku gaba ɗaya, za ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da Bani Isra'ila. Fatuhulikakum kama ahlakathum, za ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da su. Ma'ana duniya za ta buɗe, za mu kifu a kanta, za a rasa gane waye malami, waye ba malami ba, waye mai imani, waye ba mai imani ba, waye musulmi, waye kafiri, waye fari, waye baƙi, waye na gaske, waye maƙaryaci. Sai an kasa gane wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan ran Juma'a, ranar Litinin Allah ya karɓi rayuwarsa. Ya ce za a kihu a kan duniya, shaidan zai zo ya mana illa.
A ƙarshen zamani za mu kifu akan duniya. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shi yake faruwa a yau. Za a zo a mana tayi da rayuwar duniya malam. Za a ba mu kuɗi, shaidan ya ce ku karɓa, ku zaɓe shi, da musulmi da kafirin ai duk ɗaya ne, dama waye zai aikin? Wani ya zaga ya karɓi kuɗi, wani ya zaga ya cika mota da kuɗi, wani a kai masa gida, wani a kai masa kaza. Cin hanci da rashawa. Wannan tafarkin shaidan kenan na fitintinun ƙarshen zamani, wani daga ciki, sashi daga ciki. Za mu kihu akan kuɗi, za mu kihu akan duniya, za mu kihu akan duniya, iyakar kihu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, kuma ya gaya wa sahabbai ce ni ne shaidan ku a gaban Allah. Ya gaya wa sahabbai ce kuma ni yau na yi gaba, ni marigayinku ne, ana faratukum, zan riga ku, zan tafi. Wa inni shahidun alaikum, ni ne zan ba da shaida akan ku, ni ne shaidan ku. Wani a ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗin wannan. Bayan ya sauka kan mimbari, Uqba radiyallahu ta'ala yake cewa ban sake ganin sa akan mimbari ba, ya koma ga Allah. A yau ka duba rayuwar mu yadda take, yadda shaidan ya yi mana dumu-dumu da rayuwar duniya, ya yi mana kaca-kaca akan rayuwar duniya. Kowa burinsa in ɗalibi ne jira yake ya gama ya koma a yi da shi. In malami ne ya ji shiru sai ya yi tunani ta ina zai caccako ya zazzago shi ma a yi da shi. Fitan ka ƙita'in lailil muzlim, fitintinu, wannan ya wuce wannan ya shigo, fitintinun rayuwar duniya kawai. Mun shirya rayuwar duniya muna tunaninta har mun kusan manta da lahira, saboda sharrin shaidan, saboda tunanin shaidan, saboda shaidan ya sako mana hanyoyi ya dabaibaye mu, mun kasa tunani, mun kasa gane abin da shaidan yake nufi, mun kasa dawowa zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dawowa na gaskiya. Mun kasa riko da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun kasa tino manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidansa. Aisha radiyallahu ta'ala anha take gane ce, take faɗin cewa sun kasance suna ganin jirajiran wata guda uku, ma ya'kuluna fi baiti rasulillah sallallahu alaihi wasallam illa al-aswadain. Suna ganin jirajiran wata uku ba sa cin komai a gidan manzon Allah sai baƙaƙen abu biyu, shine dibino da ruwa. Mu yau in an yi miya ba nama, in an taya addininka da kuɗi sai ka ce za ka rinka cin miya da nama, saboda ka sai ka karɓa ka jefar da addini. Yabi'u dinahu bi ardin min ad-dunya yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Shedan ya gama da mu. Mun zaɓi rayuwa, muna tunanin mun kihu a duniya, muna tunanin kawai shikenan in ka mutu baka da kuɗi ba magana, ko in ka rayu baka da kuɗi ba magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, ba ya faɗa ne don mu ji mu ce eh yayi gaskiya ba, eh mu ce eh yayi gaskiya sannan mu yi taka tsantsan. Shi yasa ya faɗa hakan za ta faru. In abun ya faru me ya kamata mu yi? Ya za mu rinka wasa bakinmu muna surutu amma zuciyarmu tana cike da barna? Duk gurin barna ba ma fasawa, kuɗin barna ba ma fasa karɓa, cin hanci da rashawa ya zama ruwan dare, hatta ɗaliban ilimi, hatta masu alaƙa da addini. Ba ma iya haƙuri akan talauci, ba ma iya haƙuri mu tsaya akan abun da Allah ya tsaye da mu. Muna da ƙarancin ƙana'a, mun ma rasa ƙana'a a rayuwa, ba ma roƙon Allah albarka akan abun da ya azurta mu da shi. Mun kasa nitsuwa, dole ne sai mun ji daɗin rayuwar duniya. Shaiɗan ya ƙawata mana duniya. Ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum. Ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum. Shaiɗan ne kawai ke raya mana, yake ƙawata mana abun da muke gani, sannan kuma shi ke mana dictating abun da zamu yi, shi ke mana imla'in abun da zamu yi, shi ke ce mana ku yi kaza muke yi, muka ƙi saba masa, muka ƙi neman tsari daga shi, muka ƙi neman tsari daga shi.
Muna alfahari da harkar da ba ta halal ba a lokacin da muke da alaƙa da addinin Musulunci. Muna alfahari da dukiyar da ba ta halal ba. Muna alfahari da abun da ba na halal ba. Shaidan ya gama da mu. Yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Manzon Allah yana cewa yusbihu rajulu fa, ba ya ce musliman ba fa, yusbihu rajulu mu'minan. Ka san martabar imani ta wuce martabar musulunci. Yamunnuna alayka an menene? Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Laysa kullu muslimin yakunu mu'min, bal kullu mu'min, walakin kullu mu'min muslim. Fa kullu mu'minin muslimun. Kowane mu'mini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ba ne mu'mini. Yani martabatul iman a'la min martabatul islam. Qad yakunu al-insanu musliman lakin lam yablugh martabatal iman. Mutum zai iya zama musulmi amma bai kai martaban imani ba. To kuma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yusbihu ar-rajulu mu'minan, da safe yana mu'mini fa, martabar hatta wuce ta musulunci, amma wa yumsi kafiran, kuma ba ma wa yumsi ba ma wa yumsi asiyan ba, a'a, wa yumsi kawai kafiran. Daga imani sai kafirci. Me yasa? Ya bi'u dinahu bi ardin min ad-dunya. Mun kasa kula da wannan hadisin, mun kasa kula da mu'jizatun nabawiyya, mu'jizar annabta ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun kasa kula da ita. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Wai mun ɗauka kawai wasa ne, Allah ya watsa mu a doron ƙasa, mu je mu yawo a duniya, mu zagaya mu dawo, mu kalli duniya, mu zagaya mu dawo, ba jarrabawa, ba tsayawa, ba istiqama, ba za ka iya tsayawa ba. Haka kawai Sa'id ibn Amir al-Jumahi radiyallahu ta'ala anhu ya zauna da riga ɗaya a matsayin gwamna, yana gwamnan Hims, ya zauna da riga ɗaya. Kana nufin ba wai ya tsaya ba ne don jajircewa? Haka kawai ya zamanto ba a girki a gidansa, sai ya iya yin wata ba a ɗora abinci a gidansa ba. Ka ɗauka wasa ne, yana gwamna. Amma mu muna da'awar addinin Musulunci, muna ma karantar da mutane addinin Musulunci, ba ma iya jure jarrabawa akan kuɗi sai mun karɓa. Ta ko ta halin kaka ko ta ina ya fito za mu karɓa. Muna dumu-dumu, muna muzurai na ƙarya. Yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Mun manta da wannan. Addini ya zama abun alfahari, addini ya zama abun kaushin baki kawai. Wanda ya iya baki shine mutum, wanda ya iya surutu shine mutum. Subhanallah, ya kamata mu gyara. Wallahi shaidan ya rinjaye mu, shaidan ya gama da mu wallahi. Insha Allah ta'ala za mu dakata rabin lokaci, za mu ci gaba bayan ɗan ƙaramin lokaci. Wallahu a'lam.